Kuma addu'a ne ma Allah ya shirye ni. To cikin yardan Allah yau za mu fara gabatar da darussanmu na sati-sati a wannan masallaci cikin wannan makaranta mai albarka, College of Nursing da kuma SS19, har kuma har yadda al'amarin Allah ya kasance. Muna roƙon Allah ya datar da mu, abinda muka yi a baya Allah ya karɓa mana. Kurakuran Allah ya yafe mana, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda aka sanar, darasinmu na yau za mu yi ne akan haƙƙin Allah akan bayi. Haƙƙin Allah akan bayi. Idan da akwai wani abu da ya zama dole ya lazimci ɗan adam duk kyaftawar idonsa kar ya manta, shine kar ya manta haƙƙin Allah a kansa. A rayuwarka gaba ɗayanka babu wani abu wadda ya fi komai muhimmanci a rayuwarka gaba ɗaya tun daga zuwanka duniya har barin duniya kamar hakkin Allah da ke kanka. Akwai hakkin iyayenka a kanka, akwai hakkin iyalanka a kanka, ‘ya'yanka da matanka duka suna da hakki a kanka, maƙwabtanka suna da hakki a kanka. Mafi girman hakki da yake kanka shine hakkin Allah. Hakkin Allah. Manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Wannan kaɗaita Allah da bautan shine mafi girman hakkin Allah da yake kanka. Allah ya ƙera ka ne, ya halicce ka ne, duk zirga-zirgan da kaga kake yi a duniya, dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka bauta ma Allah kuma ka kaɗaita Allah da bauta. Allah a Ƙur'ani ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Illa liya'budun ay illa liyuwahhiduni bil ibada. Allah ya ce sai don su bauta mun ni kaɗai na ba abokin tarayya. Allah ya ce duk aljanin da na halicce shi don haka na halicce shi, duk mutumin da na halicce shi ɗan adam, Allah ya ce don haka na halicce shi. Jama'a muna ce? Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka, ya halicci ‘ya'yanka, ya halicci iyalanka da iyayenka, ya halicci halittu dukansu mutane da aljanu, shine don su kaɗaita Allah da bauta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Mu'az, al-Imam al-Bukhari da Muslim duk sun fidda hadisi, yace kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu'az yace ina goye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace mishi ya Mu'az, yace labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Ya Mu'az, baki uku. Yace mishi atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?
Ce mishi, ka san hakkin Allah akan bayi? Ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki na cancanta akan Allah. Falala ce ta Allah, sai ce in kayi kaza na lamunce dan ma kaza, amma ba don wai ka cancanta hakkinka ba ne a baka. A tadari ma haqqullahi alal ibad? Yace mishi, ka san hakkin Allah akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san hakkin bayi akan Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mu'az ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Kana salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Yace su bauta ma Allah, kar su yi tarayya ma Allah da komai. An ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta ma Allah, kar su yi tarayya wa Allah da komai. Wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, su kuma in sun kiyaye mishi wannan, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ba zai azabtar da duk wanda bai mai tarayya da kowa ba. Ya lamunce ma kansa, idan ka kaɗaita shi da bauta, baka mai tarayya ba, ka kiyaye dokokinsa, ya lamunce ba zai maka azaba ba. Yace wannan hakkinka ne da ya ɗora wa kansa. Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ba zai yi azaba ma wadda bai mishi tarayya da komai ba. Wannan shine mafi girman hakki a kanka. Kana faɗi tashi domin ka kula da iyalanka, abincinsu, suturarsu, lafiyarsu, hakkinsu ne. Ka tsare musu mutuncinsu, hakkinsu ne. Ka tsare na iyayenka, hakkinsu ne. Duk waɗannan hakkokin idan an haɗa su waje ɗaya, wasa ne in aka haɗa shi da hakkin Allah. Domin in na Allah bai fita ba, duk waɗannan don sun fita ba za ka tsira ba. Hakkin Allah a kanka shine ka kaɗaita Allah da bauta, kar ka juyar da kowane nau'i na bauta ma wani Allah. In kai haka za ka taɓe. Ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah da bauta, duk wani nau'i na bauta kar ka juyar da shi ga wani Allah. Sallah bauta ce, azumi ibada ne, sadaka ibada ne, aikin hajji ibada ne, zakka ibada ne. Fatarka, tsammaninka, tawakkalinka, tsoronka, duka wannan nau'i ne na ibada. Banda Allah ba wadda ake juyar da su zuwa gare shi. Akwai wani abin dogaro in ba Allah ba? Akwai wani abin fata wadda kake tsammani ka gani a ƙasa in ba abun Allah ba? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din.
إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wannan ibada da yake mafi girman hakkin Allah akan bawa, ya kaɗaita Allah da bauta, Allah ya ce wa ma umiru, ba a fa umurci bayi ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, sai don su bauta ma Allah suna masu tsarkake bautarsu ga Allah shi kaɗai. Idan ma ba Allah kaɗai za ka bauta wa ba, ba kaɗai ta Allah da bauta za ka yi ba, Allah ya ce shi bai sa ka bautan ba. Wa ma umiru Allah ya ce ba a umurci bayi ba illa liya'budullaha, sai don su bauta ma Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsantsanta addininsu gare shi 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 kaɗansa, hunafa'a, suna masu kaucewa shirka, suna masu tafiya akan tauhidi, wa yuqimu salata, suna tsayi da sallah, wa yutu zakata, suna ba da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima. Allah ya ce wannan shine miƙaƙƙen addini. A farkon suratul Zumar ko Sad yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق
Fa'budillah.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Ala lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Na Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi. Allah ya ce, mun saukar da wannan littafi na Alƙur'ani gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bil haqqi, da gaskiya. Sai ya ce mishi fa'abudillaha muklisan lahuddin, ka bauta ma Allah kana mai tsarkake addininka ga Allah shi kaɗai. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Tsarkakakken addini wadda aka kadaita Allah da bauta, wadda aka yi shi don Allah, Allah ya ce wannan shine na Allah. Jama'a mun fahimta? In an yi shirka a cikinsa na Allah ne? Lillahi dinul khalis. Allah ya ce na ga Allah keɓantacce tsarkakakken addini wadda aka yi shi don Allah. Allah ya ce wannan shine addinin Allah. Mafi girman hakki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kar ka yi tarayya ma Allah, kar ka juyar da wani bauta zuwa ga wani Allah, kowane nau'i na bauta ne, domin hakkin Allah ne shi kaɗansa. Allah ya yi umarni duk wadda zai bauta ma Allah ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bautarsa. Akan wannan ƙa'idan Allah ya naɗa manzanni da annabawansa. Duk wani manzo da Allah ya bashi manzanci, duk wani annabi da Allah ya naɗa shi ya bashi annabta, to don tabbatar da kaɗaita Allah da bauta aka bashi wannan aikin. Jama'a mun fahimta? Duk wani manzo aikin da Allah ya bashi shine ya zo ya kira mutane su kaɗaita Allah da bauta. A duk aikin da Allah ya ba ma kowane manzo, lamba na ɗaya shine kaɗaita Allah da bauta. Duk abin da manzon zai zo ya umurci al'ummarsa da shi, abu na farko shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta.
Duk wani manzo da Allah ya aiko shi zuwa ga al'ummarsa, mafi girman aikin da Allah ya bashi shine al'ummar su kaɗaita Allah da bauta, ya kiraye su zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya. Kenan matsalar ba fa ta bauta ma Allah ba ne kawai, matsalar ta kaɗaita Allah da bauta ne. Ka bauta ma Allah? Eh, ka bauta ma Allah, amma ka bauta ma Allah tare da wani Allah, wannan bautan ta ɓaci, ba za ta amfane ka ba ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? Ko ka bauta ma wani Allah, ko ka bauta ma Allah tare da wani Allah, duka aikin banza ne, ba zai amfane ka ba ranar alkiyama, kuma ba za ka tsira ba a gaba ga Allah ranar alkiyama, domin ba ka yi abin da aka umurce ka da shi ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzannin Allah. Shi Allah ya fara ɗagawa don kiran mutane zuwa ga tauhidi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa alaihi salatu wassalam. Fakala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Jama'a, kun ji abin da annabi Nuhu ya fara da shi? Jawabin farko da annabi Nuhu ya fara a cikin al'ummarsa, kusan shekara 1000 yayi yana wa'azi. A shekara 1000, shekara 50 ne babu, shekara 950 yayi. Amma jama'a, kun ji maganan farko da annabi Nuhu ya fara? Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi. Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ce musu inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina tsoro in na saɓi Allah na bauta ma wani koma bayan Allah, ina tsoron azabar wata babban ini, shine ranar alkiyama. Kenan duk wanda yayi shirka ma Allah, Allah zai azabtar da shi ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? A farkon suratu Nuhu ma ai haka ya faɗa musu.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
أن اعبدوا الله.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, Allah ya ce muka ce ka gargaɗi mutanenka, ka ja kunnen su, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zakke musu. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗi na a fili. Ani ibudullah, ku kadaita Allah da bauta, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ni kuma ku bi ni. Ana bautan annabi? Ba a bauta ma annabi. Bauta ta Allah ce shi kadai. Kun ji abin da annabi Nuhu ya ce? Annabi Hudu shi ya biyo shi a baya, shi ma Allah ya ce
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adin akhahum huda. Allah ya ce zuwa ga adawa su ma mun aika musu dan uwansu annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kala ya kauni, sai ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Har lafazin kun ji ya bambanta da na annabi Nuhu, tare da ba su taba ganin juna ba. Saboda me? Saboda aiki ɗaya aka ba su. Duk abin da ka sani a musulunci na da muhimmanci, muhimmancinsa a bayan wannan ne.
Bauta ma Allah, kaɗaita Allah da bauta. Kai kana raye, kana da sauran dama, ka gyara, ka tsarkake ibadarka ga Allah domin ka samu tsira. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ce afala tattaqun, yanzu ba ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kadaita Allah da bauta ba? Jama'a kun ji? To Annabi Salihu shi ya biyo bayan Annabi Hudu, shi ma Allah ya ce
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هذه ناقة الله لكم آية.
Saki ayan nan.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum.
سورة الأعراف.
Eh, suratul Araf din ne.
هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allah ya ce wa ila samuda, zuwa ga samudawa, akhahum saliha. Allah ya ce su ma mun tura musu dan uwansu Annabi Salihu. Jama'a kuna ji? Wallahi saboda muhimmancin tauhidi, Allah ya ce summa arsalna rusulana tataran. Allah ya ce muka yi ta aika manzanninmu on and on.
تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوا.
Duk manzo, wannan na tafiya, wannan na zuwa. Wata alƙaryan ita kadai akan tura mata manzanni uku. Yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci? Shine mafi girman muhimmanci. Wa ila samuda akahum saliha. Allah ya ce samudawa, zuwa ga samudawa mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairuhu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Kun ji shi ma irin abin da Annabi Hudu da Annabi Nuhu suka ambata. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Yace hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangijinku. Duk abin da zai tabbatar muku ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya bayyana. Hadhihi naqatullahi, ya ce wannan raƙumar Allah ce, ita ma aya ce. Fadharuha ta'kul fi ardillah, ya ce ku barta ta ci ta sha a ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar ku cutar da ita, kar ku shafe ta da wani cutarwa. Fa ya'khudhukum azabun alim, azaba mai radadi ya cin muku. Shi ma Annabi Shu'aibu Allah ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Shi ma Annabi Shu'aibu Allah ce wa ila Madayana akahum Shu'aiba, zuwa ga Madayana Allah ce mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Kala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin gairuhu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Jama'a kuna ji? Duk manzon da ya zo duniya wannan kalmar ita take fara fitowa a bakinsa: ku bauta ma Allah, kar ku bauta ma wani koma bayan Allah. Kuma ka dubi dukkansu abinda suke faɗa: malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Ka san yana daga cikin abin da 'yan bid'a da yawa suke batar da bayan Allah. Idan an zo fassara abin da ake bauta kuma bayan Allah, sai a ce dodo, haka ne ko? Ko a ce gunki. A'a, in aka ce malakum min ilahin gairuhu, gairuhun nan kowaye gairuhu ne. In ka bauta ma annabi, gairuhu. In ka bauta wa mala'ika, gairuhu. In ka bauta ma wani manzo, gairuhu. In ka bauta ma gunki, gairuhu. Duk inda ka ji an ce min dunihi ko min dunillahi, maimakon Allah ya zauna yana cewa kar ku bauta ma kaza, kar ku bauta ma kaza, kar ku bauta ma kaza, kawai sai ce kar ku bauta ma kowa in ba ni ba. Ba ni ba, kowaye bautan wani Allah ne. Jama'a mun fahimta? Kar wani ya zo ya ce maka wai bautan dodanni ko kuma ana bauta wa gumaka. Eh, bautan gumaka ya shiga, bautan dodanni ya shiga, kuma ko annabin Allah ka bautawa ya shiga.
Bautan wani Allah ne, ba za ka tsira ba ko annabi ka bautawa. Jama'a, mun fahimta? Allah shi kaɗai ne abin bauta. Duk inda ya zo a Ƙur'ani, man sagir, zaka ji ana magana min dunin lahi. To min dunin lahin nan, kowaye ya shigo ya zama min dunin lahi. Jama'a, mun fahimta? Kowaye ya shigo ya zama min dunin lahi. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Allah a Ƙur'ani yake cewa mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya.
اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت بيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
A saurara mana. Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suke riƙan waɗansu waliyai majibanta koma bayan Allah. To kaga min dunillahi nan kowaye ya shiga lissafi. Allah ce ka mathalil ankabuti, abinda ka riƙan, Allah ya ce kamar gizo-gizo ne, ittakazat baita, da ya je ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi raunin gidaje, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidansa baya hana daga waje a ganshi a cikin gidan, gidan baya hana iska ya shiga cikin gidan na cikin gidan, ba abin da gidansa yake kare mishi. Allah ya ce duk wadda ka riƙe min dunillahi koma bayan Allah, kun fahimta? Allah ya ce ka matsalil ankabuti, kamar gidan gizo-gizo ne, kamar gizo-gizo ne, ittakadat baita, da ya saka gidan shi. Allah sai ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi raunin gida gidan gizo-gizo. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina ma da bayi sun sani. Jama'a, mun fahimta? To Allah in ya zo tabbatar da hakkinsa, doctor, in Allah ya zo tabbatar da hakkinsa, shi kadai yake killace kansa, ba wadda ya isa ya shiga cikin wannan hakkin, wallahi kowaye. Jama'a, mun fahimta? Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Kun ji min dunihi yace? Min dunihin nan kowa ya shiga. Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce wallahi ba su da mallakan ko ledar da take rufe da ƙwallon dabino. Da kaji ana cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, taqdimu ma haqqu ta'khir ne. Na ga Allah shi kadai abinda ke sama da ƙasa, Allah ce nawa ne, ni kadai na. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kadai abinda ke samai ko kasai, Allah ya ce na Allah ne shi kadansa. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira, kuke roƙo, kuke bautan su koma bayan Allah, Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce wallahi ba su da mallakar kowannar leda da take lullube da ƙwallon dabino. Wannan yar farar ledan, kai in zaka ci dabino ma sai ka jefar da ita, ba dabinon ba. Allah ce wallahi kowannar ledan, Allah ce duk wani wadda ba Allah ba, ba wanda yake da mallakanta. In tad'uhum, Allah ya ce kuma in kun bauta musu ko kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji roƙon ba, walau sami'u, Allah ya ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsawa su biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, Allah ya ce ranar alkiyama da su kafirce mu shirkan da kuka yi da su, kuka hada su da Allah. Wala yunabbi'uka mislu kabir, Allah ya ce ba mai baka labari kamar masanin abu. Jama'a, mun fahimta? Duk wani hakki na Allah na Allah ne shi kaɗansa. Wannan ita ce aƙidar da ya kamata ka rayu da ita ka kuma mutu a kanta. Yau wato yanzu da muke magana min dunillahi, min dunihi, min dunihi, ai nasara Almasihu suke bautawa. To bari ka ji abin da Allah da ya zo magana a kai. Wa iskalallahu Ya Isa ibn
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Kun ilahaini min ya isa Wa idh qala Allah, Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin-nasi, kai ne kace wa mutane ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, ku riƙe ni ni Isa da mahaifiyata ababen bauta koma bayan Allah. Jama'a kun fahimta? Ai nan Annabi Isa ne, manzo ne na Allah, ulul azmi minar rusul ne, amma sai aka ce kawai min dunillahi. Wanda ya bauta mishi yayi bautan shirme ko bai ba? Yayi. Jama'a mun fahimta? Idan ka bauta ma Annabi Isa ka mutu a haka, ka mutu kafiri. Amma manzo ne na Allah, kuma na daga cikin mafiya darajar manzanni a gun Allah. Ai kun ji Allah ya ce mishi wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah ya ce ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin-nasi, kai ne kace wa mutane ittakhiduni, ku riƙe ni ni Isa wa ummiya da mahaifiyata ilahaini min dunillah, ababan bauta. Kun ji sai ya ce min dunillahi, koma bayan Allah. Ai kun fahimta ko? Kowa zai iya shigo min dunillah, hakki ne na Allah shi kadai a bauta mishi. Duk wanda aka bauta mishi ba a kallon waye, kawai ina dai ba Allah ba ne, eh kawai ka bata. Wadda ka bauta wa ina dai ba Allah ba ne, eh ka bata. Kala subhanak, Annabi Isa sai ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin. Yace ba hurumi na ba ne in gaya wa mutane abin da ba hakki na ba ne, saboda ya san bauta hakkin Allah ne. Yace ma Allah ya zance wa mutane su bauta min, in kuntu qultuhu faqad alimta. Yace Allah in na ce a bauta mun ka san na faɗa, in ban faɗa ba ka sani Allah. Yace ni ban gaya musu ba. Me yasa? Saboda bauta hakkin Allah ne. Wa Annabi Isa ba aka bautawa, aka kira su kafirai, balle wani malami, balle wani shehi, balle wani wali. Jama'a mun fahimta? Allah kadai, kar ka yadda, Allah kadai ake bautarsa. Mala'iku, ka duba ɗaukaka da Allah ya musu, tsarkake su da Allah ya yi. Allah a Suratul Anbiya ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun, nan makaji sai ya ce min dunihi.
إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa man yaqul minhum, duk wanda ya ce daga cikin mala'iku inni ilahun, ni ma abin bauta ne, min dunihi, koma bayan Allah. Jama'a ni kuna fahimta? In ka ji an ce min dunihi kawai a shi wadda za a rikan Allah ne, a'a, to ba abin bauta ba ne. Allah ya ce a cikin mala'iku wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, duk wanda ya ce a cikin mala'ikun Allah ni abin bauta ne koma bayan Allah, fadhalika najzihi jahannam. Allah ya ce wallahi da jahannama zan saka mishi. Allah ya ce in mala'ika ne ya ce a bauta mishi, Allah ya ce jahannama zan kai shi. Jama'a mun fahimta? To shi yasa duk manzon da ya zo, duk annabin da ya zo, sai ya ce malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Kuma wallahi doctor, idan mutum ya zo yana karantas da mutane tauhidi, wallahi yana daga cikin arzikin da Allah ya musu a duniya samun wadda zai karantar da su tauhidi. Wallahi malam, wallahi ba arzikin da za a ma a duniya kamar ka samu wadda zai karantar da kai tauhidi. Domin tauhidi shine abin da in ya ɓaci komai ya ɓaci, in ya ɓaci komai ya ɓaci. Allah a Suratul Ra'd yake cewa lahu da'watul haqqi wallazina yad'una min dunihi.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم شيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
إلا كباسط كفيه إلى الماء. Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, da'awa ta gaskiya. Allah ya ce na ga Allah shi kadai. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah, suke rikan waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Allah ya ce abin da suke nema a gunsu, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba za su iya biya musu buƙata ba, duk kankantar buƙata. Duk kankantar bukatan, Allah ce la yastajibuna lahum bi shay'in. In kuma kana ganin buƙata za ta biya, Allah ya ce illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i. Misalin su, misalin wadda ya miƙa hannu ne, ya shimfiɗa hannunsa zuwa ga ruwa, yana kiran ruwa daga cikin rijiya ko daga cikin rafi, liyabluga fahu, don ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Allah a Ƙur'ani ya ce wa ma huwa bi baligi. Allah ya ce ruwan ba zai isa bakinsa, domin kana kiran wadda buƙata ba za ta biya ba ne. Waye za a kira shi buƙata ta biya? Wallahi Allah. Yanzu in an fita roƙon ruwa, akwai wani shehin da ya isa ji a roƙe shi? Idan muna buƙatar ruwa gun ministan harkokin ruwa, za mu je mu roƙi ruwa? Wa za a roƙa? Allah shi ne mai amsawa. La yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ya ce ba da su iya amsa musu da komai ba, duk kankantar bukatan. Allah ya ce ba za ta biya ba, illa ka basiti kaffaihi ilal ma. Kuma misalin sa kamar misalin wanda ya mika hannu ne ma ruwa, yana kiran ruwa ya zo ya shiga bakinsa. Kaga yana kiran abun da ba zai yiwu ba, to kana roƙon abin da ba zai yiwu ba ne. Wa ma huwa bibaligi wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce roƙo addu'ar kafirai ba a komai take ba. Allah ya ce sai a cikin bata da tambele. Jama'a mun fahimta? Misalin wanda yake kiran wani koma bayan Allah kamar mutum ne da ya shiga cikin kunci a rayuwa, ba abinci, ba ruwa, yunwa ta galabaitar da shi, sai ya fita fafutukan abin da zai ci. Sai ya je ya ga wani gida a kule, amma abin da ya faru shine mutanen gidan su ma yunwa ya addabe su, sun galabaita da su da 'ya'yansu. Sai suka ga zaman cikin gidan nan ba zai yiwu ba, dole a fita a yi fafutuka. Sai suka fita suka yi hijira domin neman abinci. Wannan bawan Allah da shi ma yunwa ya galabaitar da shi, da ya zo gidan ya gani a kule, sai ya yi ta ƙwanƙwasawa ko ya yi ta sallama, ya yi ta sallama, ya yi ta sallama. Ya zo ya roƙi abin da zai ci. Sai wani makwabcinsu sai ya hange shi, sai ya zo ya ce mishi, malam, gidan nan babu kowa, dukansu sun watse ba sa gidan, kuma ko suna gidan su ma yunwa ya galabaitar da su. Yanzu wannan da ya zo ya ankarar da shi, ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Idan ya shekara 1000 yana sallama a gidan nan, bukatarsa za ta biya? Bukatarsa ba za ta biya. To idan mutum yana nuna maka hanyar da za ka bi, wallahi ba wadda ya taimake ka a rayuwa kamar sa. Yanzu wannan akwai wadda ya taimake shi kamar wadda ya zo ya ankarar da shi? In ma masu gidan suna nan ba su da abinci, balle kuma ba su nan, balle kuma ba su nan. Saboda haka duk annabin da ya zo, duk manzon da ya tashi magana, abu na farko da yake fara kiran mutanensa a kai shine ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Babu wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Karka yadda zuciyarka Ta ta'allaka da wani Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan rayuwa ya tabbatar da haka yake faruwa. Banda Allah ba wanda ya isa ya gudanar da wannan. Yadda kake da bukatu, haka wani a Nijar yake da bukatu, kuma duka Allah suke roka. Idan kana ganin wani anan zai iya biyan bukata, to wancan da yake Nijar bai san wannan ba, kuma bukatarsa tana biya. Wa yake biyan bukata? Allah. Duk waɗannan abubuwa da kaga suke riko da sababi ne. Riko da sababi sai ya zama sababin shi yake bada abu. Riko da sababi ne, mai gudanar da abubuwan shine Allah. Mai gudanar da abubuwan shine Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi.
رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, Allah ce ba wanda ya isa ya sake wannan abun in Allah ya riƙe shi. Ko akwai? Simple. Duk wani lissafi da zaka yi, lissafi ne na shirme. Abun in na hannun Allah ba wanda ya isa ya karɓa, in Allah ya hana ba wanda ya isa ya bayar, in Allah ya bayar ba wanda ya isa ya hana. Ibadarka ka juyar da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fatanka, wa ke ba da lafiya? Allah. Allah. Likita zai zo ya duba majinyaci, ya yi rubuce-rubuce ba a gane ba, a ce to ya zo shi sati mai zuwa akwai consultant da zai zo visit, shi ma ya zo ya yi rubuce-rubuce, sai ce Allah ya baka lafiya. Ina magana ta kare? Ina magana ta kare? Baka ganin manyan taron ƙasa da ake yi, duk wani babba a ƙasa na nan, ministan tsaro na nan, wane ne na nan, sai a ce liman ya zo ya addu'a, sai ce Allah ya sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To idan ibadarka ta cakudu da shirka, to ka taɓe. Idan ka bauta ma wani Allah, ka taɓe. Idan ka bauta ma Allah ka haɗa bautar da wani Allah, ka taɓe. Duk wadda ya yi tarayya ma Allah a cikin bauta, duk wadda ya yi tarayya ma Allah ya mutu akan haka, wallahi ba zai gamu da rahamar Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara idan aka yi shirka da shi. Ka yi tarayya ma Allah, ka mutu akan shirka da Allah, Allah ce baya gafara. In mutum ya yi shirka ya mutu akan shirka, an ja layi, wallahi har abada bai zai fita a wuta ba, har abada bai zai fita a wuta. Haka waɗannan Ashabul Kahfi ai, innahum in yasaru alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim.
عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum in yasharu alaikum, lokacin da suka aika dan aikansu da zai je su musu abinci, sai suka ce mishi kai taka tsantsan, kai hankali kar a gane mu, domin idan suka gane muna nan har suka cin mana, to ɗayan biyu ne, ko kisa ko mu koma kan addininsu.
Yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim. Allah sai ce walan tuflihu idan abadan. Kuma wallahi in kun koma kan addinin su har abada, Allah ya ce wallahi ba za ku rabauta ba har abada. Ba abu mafi tsada a addininka kamar tauhidinka. Allah kaɗai shine abin bauta. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. Allah kuma shine mai wuta, shine mai aljanna. Akwai wadda ya isa ya sa ka a wuta don baka mishi ba? Akwai wadda ya isa don ka mishi abin da yake so baka bi Allah bai sa ka aljanna? Babu shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda ya shirka ma Allah, duk wanda ya shirka ma Allah, ya mutu akan shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To hakika Allah ya haramta mishi aljanna. Shi fa ba wai bai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna. Shi haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce kuma azzalumai mushrikai ba su da mataimaki da zai iya taimakon su ranar alkiyama. A suratul hajji yake cewa hunafa lillahi ghayra mushrikina
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Hunafa lillahi, suna masu karkata gabarin shirka zuwa ga tauhidi. Hunafa lillah ghayra mushrikina bi, ba masu tarayya wa Allah ba. Allah sai ya ce wa mai yushrik billahi, duk wanda ya yi shirka wa Allah, misalinsa, misalin ɗaiɗaicewarsa, faka annama kharra minas sama. Allah ya ce kamar wanda ya rikito ne daga sama. Jama'a mun fahimta? Mutum ya subce daga sama, fataktafuhu tayru, yana gangarowa, tsuntsaye su zo su yi ta cafe shi, suna cisgansa, suna fisgan naman jikinsa. Au tahwi bihi rihu, ko iska ya kada shi can fi makanin sahih, wani waje mai nisa inda zai je ya halaka. Allah ce misalin wanda ya shirka ma Allah kenan, ya halaka, ya ɗaiɗaice, ya galabaice. Karka yadda da shirka ma Allah. Shi yasa kaga sama, kaga ƙasa. Ai Allah yake cewa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da kasai, illa bil haqqi. Illa bil haqqin nan shine tauhidi. Allah ya ce sai don ku ga ayoyin Allah wadda da su tabbatar muku da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wadda da su tabbatar muku da Allah shi kadai ya cancanta a bauta mishi, wa ajalin musamman, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. A suratul Dukhan ma ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai don wasa ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba mu halicce su ba sai don wani dalili na gaskiya, shine tauhidi.
Ganin sama aya ce bayyananniya akan ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ganin ƙasa, halittun da suke tsakanin sammai da ƙasa, Allah ce mun halicce su ne don ku ga ayoyi da za su tabbatar muku akwai Allah, kuma wannan Allah shi ya cancanta ku kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Sannan duk amfanin da ya sa muku a duniyan kuma ku amfane su. Duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, akwai aya a jikinsa da ke nuna maka abin bauta kaɗai shi ne Allah. Duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, za ka ga aya. Ka kalli abincin da kake ci, ka kalli rayuwarka. Dokta yake cewa wani sinadari da Allah ya sanya a cikin mutum da ke narka abubuwa, idan da za a sa masara a inji a zo nika ta, kaji yadda ƙarfe ne, amma yadda yake ƙara, kai kuma za a gasa masaran ka ci ya narka shi baka sani ba. Ka kalli abin, duk abin da ka ci, wannan abin da yake markaɗa abincin, kai sai ka ce yaya za a yi wannan dusa-dusan ya markaɗa abincin? Yanzu wannan abun a ce haka kawai ne nature ne kawai? Haka kawai abun ya faru haka? Haka kawai abun ya faru haka? Yanzu wannan abun ba shirya shi aka yi ba? Idan ya markaɗa, mai tacewa daban, mai tsabtacewa daban, abun da jiki yake buƙata a tura mishi wadda bayi da amfani a fito da shi ta bayan gida. Yanzu duk wannan nature ne? Haka kawai abun yake faruwa? Kuma ita nature tun daga wancan lokacin sai ta daina yin komai. Ai da yanzu tana mana yawa. Da muna samun wayoyi sabbi, nature kawai. Kana tafiya kawai sai ka gan shi kaman a ƙasa kawai ya ka ɗauka. Duk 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 shiririta ne. To idan ka tabbatar akwai wadda ya yi, to wadda ya yin shi ne Allah, kuma shi ne ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. ‘Yan uwana masu albarka, mafi girman hakki da yake kanka shine hakkin Allah. Mafi girman hakkin Allah a kanka shine ka kaɗaita shi da bauta. Dalilin zuwanka duniya shine kaɗaita Allah da bauta. Dalilin zuwanka duniya shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Ka bauta mai shi kaɗai, ba abokin tarayya. Idan kai haka, ka tsira, ka sauke wajibin da yake kanka. Idan ka rasa haka, ka ɓata lokacinka, ka taɓe, ka yi asara. Wadda ya fahimci haka ya yi alaƙa da bokaye da matsafa? Ba zai yi ba. Tunda yana gudun addininsa, yana gudun imaninsa, yana gudun aƙidarsa, yana gudun kar ya lalata tauhidinsa, domin shi ne mafi girman abun da in ka rabauta da shi, ka rabauta har abada. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya wanzar da mu akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba, ina so na yi tsokaci, na yi nasiha, kuma na ba da shawara akan ƙadiyyar Imam Idris Abdulaziz. Ina kira ga gwamnati da duk wadda abin ya shafa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Tun daga kan shugaban ƙasa, kowane gwamna, kowane alƙali ya saba Alƙur'ani, ya rantse zai yi adalci, Ma wadda hukunci ya hau kansu a ƙarƙashinsa. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Wannan kiran ba ina cewa kar a hukunta malam ne in yayi laifi ba. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka. Kowaye ya taka doka, dole hukunci ya hau kansa. Abinda nake kira, ku yi mishi adalci. Malam yana zaune a gidan yari, babu alƙiblar shari'a. Menene dalili na wannan zaman gidan yari da malam yake yi? Jama'a, mun fahimta? Idan mun ɗauki waɗancan bayanai da malam ya yi a tafsirin azumin Ramadan na ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani bisa hakkin Allah in ba Allah ba, ba a neman taimakon kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa hakki na Allah. Idan wannan maganan ita ce ta kawo wannan matsalar, adalci wa malam shine ku zaunar da shi da malamai. Ba maganan gidan kurkuku ba ne, magana ne na ya faɗa. Tunda magana ce da ta shafi addini, a haɗa shi da malamai. Wannan kuma shine matakin farko da hukuma ta ɗauka. Daga baya abin sai ya sakwarkwace. Yadda na ji wai waɗansu malamai sun noƙe. Ai ko malamai sun noƙe, kai hakkinka ne ka kare addini. Idan wani ya ce ba zai zauna da shi ba, ba zai hana kai ka zauna da shi ba. Abun da yake adalci, a fito da malam. Duk malamin da yake ganin abun da ya faɗa ba daidai ba ne, har uslubin da ya yi amfani da shi wadda yake gani ba daidai ba ne, a zauna da shi a tabbatar mishi a addinance ba daidai ba ne, sai a hukunta shi. Wannan an mishi adalci. Ba kuma lallai sai malamin Bauchi ba. Idan malamin Bauchi ma sun ce ba da su zauna ba, ai hakkin kowane malami ne a ƙasar nan da duniya ya kare addini. Duk wanda ya ji zai zauna, sai a haɗa su zama, sai a zo a tattauna. Amma a ɗauke shi a cikin iyalansa a je a tsare shi, ba a haɗa shi da malamai sun tabbatar da abun nan daidai ne ko ba daidai ba ne, to ku duba wannan abun, ku yi mishi adalci. Idan wannan ƙadiyyan tsakani da Allah wannan bayanin shine laifin malam, to ku haɗa malam da malamai. Wannan kuma har sarakuna da suka gabata a baya, idan wani ya zo da wani abu daban, malamai ake sawa su zauna da shi. Ka dubi dai rashin lissafi irin na Fir'auna, amma lokacin da Annabi Musa ya zo ya ce ka tsaya, zan tara bokaye na ku buga, ba shi kenan ba? Saboda haka abinda muke kira, idan har wannan ƙadiyar wannan shine tushenta tsakani da Allah, to mu muna gani a ganinmu adalci wa malam shine duk wanda yake ganin abun da malam ya faɗa ba daidai bane a zaunar da su. Kuma lokacin da aka sanar za a yi zaman, ai ya amsa zai zauna. Idan kuma ba wannan bane dalilin tsare malam, magana ce ta siyasa. Adawar da ya yi da dawowan wannan gwamnati ko goyon baya da ya ba ma wata jam'iyya ko wani ɗan takara, wannan shine sababin wannan rigimar. To a nan ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku karɓi irin abin da waccar gwamnatin ta karɓa. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da ya faru a 2019, mu dai ai a idonmu ya faru. Adawar da malam ya yi wajen tafiyar wancan gwamnatin da zuwan wannan gwamnatin, ai akan idonmu ya yi. A lokacin kuma sun yarda mutum ne mai kishin addini, sun yarda mutum ne mai kishin al'ummarsa, kuma sun jinjina mishi, kuma sun yaba mishi. Irin wancan uslubi da malam ya yi da fa irin wannan uslubin ku ya muku, me yasa ku ba za ku karɓa ba?
Jama'a, mun fahimta? Idan dai tare da ku aka yi gwagwarmayan tafiyar waccar gwamnatin, kuma a lokacin malam ya yi ƙoƙari bai yi disturbance na mutane ba, don me yasa yanzu zai yi disturbance ɗin mutane? Don Allah, wannan magana nawa haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Irin salon da ya yi amfani da shi wajen zuwan gwamnatinku, to fa irin wannan salon kuma ya yi amfani da shi zuwan wata gwamnati. Me yasa kuka karɓi wancan ba ku karɓi wannan ba? Jama'a, mun fahimta? To don Allah, don girman Allah, in dai kun yarda da aikin da ya yi a 2019 aiki ne, ba disturbing ɗin mutane ba ne, ba tayar da hargitsi wa mutane ba ne, to don Allah ku yi haƙuri bisa kuma abin da ya muku. Ai waccar gwamnatin ma haƙuri ta yi kuma ta tafi. Akwai wani salo da ya yi a wancan ne ba shi ba ne wannan? Yaya a wancan kuka karɓa kuka yi godiya, a wannan ku ce ba da ku karɓa ba, saboda Allah? Jama'a, mun fahimta? To mu abin da muke cewa, a yi mishi adalci. Mu abin da muke cewa, a yi mishi adalci. Idan kuma ba maganan siyasa ba ce, waccar magana da ya yi ne na tafsiri, to ku haɗa shi da malamai, duniya tana kallo. Amma a kai shi a gidan kurkuku yana zaune, har yanzu ba wani abu da yake ƙasa. Muna muku nasiha, wannan ba mafita ba ne. Allah ya samu dace. Insha Allah ranar Litinin muna da muhadara a S19. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.